Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin sharhin 'yan jarida, shiri da kan zo muku daga gidan talabijin na Tozali TV International, Tozali TV idan ku a ina. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Shirin sharhin 'yan jarida mukan ɗauko maudu'ai ne wanda suka shahara a wannan mako a Najeriya da ma waje domin mu tattauna su, a yi musu filla-filla. Su ƙwararrun 'yan jaridu da muke gayyatowa suna ƙoƙarin tafsiri da ta'aliki yadda za ku zama ala basiratin. Tare da ni akwai Malam Bello Abubakar wanda ke fashin baki da tattauna akan al'amuran da kaje su dawo a Najeriya da waje. Malam Abubakar, barka da wannan lokaci.
Barka da salamu alaikum.
Shigo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Akwai Hajiya Madinatu Dola na damo, shugaban ma'aikatan.
A'a, ka ɓata malam da ba suna faɗa da kyau.
Wato akwai Hajiya Madinatu Dauda na Dabo, wato shugaban ma'aikatan Muryar Amurka a nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barkan mu da warhaka.
Da fata an zo lafiya.
Masha Allah.
Yau za mu dubi abubuwa kamar haka. Akwai 'yan majalisar wakilai wanda a ranar Laraban nan wato suka buƙaci lallai alaihi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gurfana a gabansu ko kuma ya hallara a gabansu domin su yi masa jerin gwanon tambayoyi akan dalilin da ya sa kasafin kuɗi tun shekarar 2024, 2025, 2026 har yanzu ɗan gutsutsulama ma'aikatu ake, musamman kuɗaɗen manya-manyan ayyuka. Wani ɗan majalisa da ake ce ma Honorable Benedict Elana Bene ne daga jihar Delta da wani Alex daga jihar Abia, shi ma honorable, suka buƙaci hakan. To amma Abbas Tajuddin, shugaban kakakin majalisar, ya ce a ai buƙatar shugaban ƙasa ya zo baya cikin ainihin takardar da aka fara gabatarwa. To daga ƙarshe dai sun yi kira ga Babban Bankin Najeriya da sauran ministan kuɗi lalle alaihim kuɗaɗen na a sake su. Da yake Hajiya Madina shekara da shekaru fiye da 20 da wani abu tana wannan majalisa, za mu ji dan an yi hayaniya sosai a wannan rana. Za mu dubi batu na biyu, batun wato yafiya ga 'yan ta'adda da kuma farfaɗo da su hamma da kuma tallafa musu. A waɗansu suna ganin cewa gaskiyar magana wannan ba yi ba ne. Ya za a yi waɗanda suke kashe mutane, suke ƙone ga dukiyoyin mutane, suke ɗauke mutane suke su daji, suke yaƙan mutane, kuma su a farfaɗo da su? Ina wanda aka yaƙa, ina wanda aka kashe yan uwa, su kuma me za a yi musu? To wannan ma batu ne wanda za mu duba shi. Akwai kuma batun ma'aikatan nan ta bogi da an muka yi magana mako da ya wuce. To labarin ya yi developing, ya ci gaba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle alaihim a bincika wannan ma'aikata batu a gaya abin yake. Shi kuma shugaban Babban Bankin Najeriya ya yana cewa wannan ma'aikata ba ta da asusu a babban bankin Najeriya. Za mu dubi wato batu na Nasiru El Rufa'i wanda kotu ta ce a sake shi, amma ta ba da waɗansu ainihin wato ƙa'idoji masu wuyan cikawa. To likitan sama dai yanzu ya je duba shi kurungus, shi ma an haɗa da shi, an ce gaskiyar magana yana yin abu, yana zuwa yana saɓa dokokin zuwa ganin Nasiru El Rufa'i. Za mu duba wannan shi ma Allah ya so. Malam Wakar Bello, mu dubi batun, mu fara da batun majalisar wakilai nan da aka sami hatsaniya na kasafin kuɗin nan, mutane suna kuka. Na baka misalin ɓangaren jirgin ƙasa, wato Ministry of Transport, za ka ga cewa jirgin ƙasa nan yana ta lalacewa, yana ta ja baya, musamman mai zuwa daga Kaduna zuwa Kano, daga Kaduna zuwa Abuja. In ka tambaya za a ce ba su da kuɗin ne, ba a sakan musu kuɗin da za su sayo waɗansu abubuwan ma, face-face suke ta yi. Ya ka kalli wannan matsayi na waɗannan 'yan majalisu da suka ga ya kamata shugaban ƙasa fa ya ma gurfana gaban su ne, suna da damar su jefa mai tambayoyi?
To alhamdulillahi, wato ina gani ni 'yan majalisun Najeriya ba su taɓa burge ni ba kamar wato abun da suka ɗauko na yanzu nan ba. Yawa na Laraban nan. Wato majalisa a parliament duk duniya babu shugaban ƙasar da ya fi ƙarfin ya gurfana a gaban parliament. Mata gaban 'yan majalisa idan har wani abu ya tashi da ake bukatan bayani daga wajensa. Saboda duk abun da yake faruwa a gwamnati, in za a kira, wato sunan shugaban ƙasa za a kira. Yana da wakilai mun sani, yana da ministoci, yana da kowa da kowa, amma me yasa gwamnatinsa ne ake cewa? To kuma muna gani a Najeriya abubuwa baya tafiya daidai. Duk inda duk wani ministry, agency da department da kaje a Najeriya, za ka samu file nasu yana nan a Ministry of Finance, shekara 2 ba yi musu approving kuɗaɗen da suke buƙata ba. Motoci a ma'aikatun na duka sun mutu. Kwamfuta inda za a yi aiki, za a gaya maka, a ce maka kwamfuta ɗaya a ma'aikata gabaki ɗaya, za ka ga gabo ne gidan sama kusan hawa bakwai, amma a ce maka kwamfuta ɗaya yake aiki. Ai wannan abun kunya ne, abun lalaci ne, kuma bai kamata 'Yan majalisun nan da aka zaɓe su saboda su wakilci ƙasar nan su duba irin waɗannan abubuwa yake na faruwa kuma su zauna shiru. To ina gani wannan gayyatar da suke so su yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo gaban majalisa ya amsa wasu tambayoyi musamman game da harkan kasafin kuɗi, wanda ƙwararru suna faɗa har yanzu da ana ƙoƙarin a ƙarƙare shekara ta 2026, har yanzu ana amfani ne da kasafin kuɗi na shekara ta 2024. Na 25 ma an ce kashi 10 ne cikin 100 wanda aka yi amfani da shi. To kaga wannan sun saba dokan da ya kawo majanan kasafin kuɗi a Najeriya, kuma sun ci amanan 'yan ƙasa da suke neman a yi musu aiki da kuɗaɗensu. Kuɗin nan ba wai baransu Najeriya take yi a ba su ba, kuɗin ƙasansu ne. Ko bashi ake je a aro a kuɗin na a zo a yi ma ɗan Najeriya aiki dai, amma kuɗin na ɗan Najeriya ne. To ɗan Najeriya kuma yana bukatan abubuwa da yawa bai samu ba. Gwamnatin dimokuraɗiyya kuma dama gwamnati ne ta alfarma, gwamnati ne wanda ka zaɓe ta da kanka kuma kana jiran ta yi maka abubuwan da kake buƙata. To idan har ba su yi abubuwan da kake bukatan nan ba, dole ne ka tambaye su me yasa. Dukkan mu 'yan Najeriya bara mu haɗu mu je mu samu shugaban ƙasa ba, bara yiwu ba. Shi yasa muka zaɓi 'yan majalisa a matsayin wakilanmu. Idan muna da buƙata, su za su je su wakilce mu, su je su tambayi shugaban ƙasa gashi gashi ga abun da suke buƙata. In ya kama su kira shugaban nan ya zo ya zauna a gabansu, su tambaye shi ya aka yi da kuɗaɗen nan. Mun san cewa a shekara ta 2025 ka karɓi bashi sau uku ko sau huɗu, wannan ka karɓa tiriliyon kaza, wannan ka karɓa tiriliyon kaza, har yanzu ba mu ka aikin da aka yi da wannan kuɗin ba. Gashi yau shekara 10 ana hanya Abuja zuwa Kaduna ba ta kare ba. Duk da yake na ga Rarara ya ji yana nuna ma mutane rodi, wai ga rodi an sa, amma wannan duka ba abun da mutane suke buƙata ba. Kuma Rarara ba zaɓen shi aka yi a Najeriya ba, mu san shi ba ma, ba mu san me mukamin shi a gwamnatin nan da zai je waya nuna ma 'yan Najeriya saboda hankalinsu ya kwanta akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu suna aiki.
Maroƙi ne kawai.
To ni na wannan shashasha ne kawai, yana magana kamar wanda ya sha giya. So ina gani ya kamata majalisun nan abubuwan da suka sa a gaban nan yana da kyau, kuma bai kamata shugabannin majalisa su hana su ba, saboda shugabannin majalisa sun nuna ma 'yan Najeriya su fa 'yan amshin shata ne, duk abun da shugaba yake buƙata za su yi mishi. Yanzu ko yawan basussukan da gwamnatin nan take karɓa, ya kamata wata rana idan ya rubuta ya kawo musu, su ƙi su amincewa, su tambaye shi waɗanda muka amince muka ka karɓe su a kwanakin baya mai kayi da su, mu ba mu ga aikin ba. Wannan duka ya kamata majalisun nan su yi ma ɗan Najeriya, saboda ɗan Najeriya ya ji daɗin zaɓensu da aka yi. Su shugabannin majalisa su ji tsoron Allah. Duk abin da suka yi a ƙasar nan sun yi ma kansu ne. Kwana ɗaya biyu za su zo su sauka. Akwai shugabannin majalisar nan da yanzu suna ƙunshi a gida, ba ma wanda yake zuwa wajensu, ko direban su ya bar su baya zuwa wajensu. So su din ma akwai ran da za su sauka su masu zauna a zauren gidansu, ba wanda zan je wajensu. Su tabbata wannan daman da suka samu na temporary ne, kuma yana da expiring time. Akwai terminal point da zai zo ba wanda zai tuna da maganan su ba, saboda yanzu sun zama public figures ne, dole a yi magana a kansu, dole in buƙata ya tashi kuma a neme su. Babu kuma wanda ɗan Najeriya yake da shi yanzu da zai je ya tambayi shugaban ƙasa akan bukatansa ya fi ɗan majalisa, saboda ɗan majalisa su ne masu yin dokoki. Duk abin da aka kawo a ƙasa, in dai shugaban ƙasa yana so ya aiwatar, sai ya tura musu sun amince da shi, sannan su zo su yi su amince, sannan shugaban ƙasa ya yi signing akan abu ya zama into law. To tun da ya zama haka, shugaban ƙasa bai fi ƙarfin su ba. Ni ina gani bai fi ƙarfin su ba. Su koma su zauna su ce dole dole ya zo ya gaya musu maganan kuɗin nan, in har ana so ƙasar nan ta ci gaba da tafiya akan Najeriya. Sai dai idan ana so 'yan Najeriya su nemi wani ƙasa su koma.
Ina za su tafi? Mutum miliyan 200 da kusan 70, ina za su?
Hajiya Madina, kina wannan ɗaki aka yi wannan hatsaniya, wai ya abin ya faru?
To ka san ana ta muhawara akan kasafin kuɗin.
kasafin kuɗin dubu
Eh, matsalar ita ce wannan shine karan farko, Muhammad Iskil, da ake aiwatar da kasafin kuɗi uku a lokaci ɗaya.
Tun da nake majalisa ba a taɓa irin wannan ba sai wannan karan na 2024, 2025 da kuma gashi 2026. To 'yan majalisun nan ba su ji daɗin yadda abubuwa ke gudana ba, domin kasafin kuɗin 2025 ko kwabo har yanzu ba a kawo an taɓa ba, balle a ce ga aikin da aka yi da shi. Sai na 2024 da ake ta ƙara mu wa'adi. Yanzu ma zuwa watan Satumba ne ko za a daina aiki da shi, a shiga na kasafin 2025 kafin ma na 2026, in dai na fahimci abin sosai. To ana ta ƙorafi, ana ta ƙorafi, ana ta ƙorafi. Da yawa ayyukan mazaɓun waɗannan 'yan majalisun ba su yi ba.
Constituency project.
Eh, ba su yi ba. So abin yana ƙuntata musu, yana ba su haushi. To duk da wannan hayaniya da wani ƙoƙarin cewa a kira shugaban ƙasa, ni ban cika son yin wa'annan bayanan ba ma na cewa yau shekara 26 da 'yan watanni nake wannan majalisar, nake kawo rahotanni a majalisar. In ban da shugaban ƙasa ya kawo kasafin kuɗi, cikin shekaru 26 nan ba lokacin da aka ce yau an gurfanar da shugaban ƙasa a gaban haɗaɗɗiyar majalisa ya amsa tambayoyi. Babu, ba a taɓa yi a idanuna ba. To duk da cewa muna koyi da America, akwai abubuwa da dama da ba ma yi a harkan wannan demokradiyya namu da muke ciki. Abubakar yana ta cewa a kira shugaban ƙasa ya zo, abu ne mai wahala.
Tun da cikin shekaru 26 ba ku taɓa gani ba.
A'a, to ai sai dai shugaban ƙasa ya zo ya kawo wani dalili ya kawo shi, kuma dalilin da ke kawo shugaban ƙasan nan bai wuce kasafin kuɗi ba na duk shekara. Ya kuma zo da dukkan alayensa, ministoci, daraktoci, wasu ma daga wasu jihohi suke zuwa su rufa masa baya, gwamnoni, haka ake zuwa a cika wuri. A majalisar wakilai ake yawan wannan zama na kawo kasafin kuɗi. Na ga wannan da ido na bila adadin. Amma wai yau a ce mutum ɗaya da ke riƙe da wata hukuma ko ma'aikata za a gurfanar da shi ya zo zauren majalisa, a ce shugaban ƙasa kan shi ma za a gurfanar da shi, to ban taɓa gani ba. Yau idan aka ce za a gurfanar da shugaban ƙasa akan kasafin kuɗi, sai ka yi mamaki, me amfanin ministoci da ke kula da wannan fannin? Su ya kamata a gurfanar. Ina nan aka gurfanar da mai martaba sarkin Kano na yanzu, Sanusi Lamido Sanusi.
Yana shugaban.
Yana shugaba na bankin Najeriya. Kuma da ya zo, ina tabbatar maka wannan shine karan farko da zan ga an gayyato shugaba na wata ma'aikata da ya zo zauren majalisar wakilai ya amsa tambayoyi. A kansa na fara ganin wannan, kuma muka yi rahotanninmu yadda ya dace. To bayan haka, irin wannan hayaniya ba sabon abu ba ne a majalisar wakilai. Kwanaki ma in ka manta, ba sun yi ta yi ba, suna ta waƙa "APC ole, APC ole" har suka fita a majalisar wakilai a lokacin da ake ƙoƙarin gyara a dokar zaɓe. An yi, sun yi wannan hayaniyar, sun yi waƙa da gudu da tsalle da komai. In dai majalisar wakilai ne, mun riga mun saba da ganin irin wannan hayaniya, su tashi da ita, su kawo dai sharuɗa da wasu hurumi nasu mai muhimmanci, kuma bayan an gama hayaniyar kuma za a zauna a tattauna a kai, a cimma matsaya, a dawo a kaza. Ai kaga yadda shi kakakin majalisar wakilai ya riƙe wannan bayani, yadda ya amfani da hikima ya hana batun cewa shugaban ƙasa ya zo gaban majalisa. A ina aka taɓa yi? Ko American, ai kafin ka ga shugaban ƙasa ya je majalisa, to wani abu daban ya kai shi, na dan wani biki haka ko na kasafin kuɗin ko na, amma wai a gurfanar da shi akan wani abu da bai yi ba a harkar gudanarwa yana da wahala, tunda kowanne na da shugaba, fannonin na da shugaba, a ɓangarorin suna da shugaba masu gudanar da wannan abu. To kasafin kuɗi ana nan dai ana kai ana ta hayaniya akan kasafin kuɗi, amma magana ta gaskiya, kamata ya yi dai yanzu kamar yadda suka Amince. Eh, za a ci gaba da aiwatar da kasafin kuɗi daga inda aka tsaya ɗin. Ai doka ce. Idan ba su yi wannan aikin ba kuma abin ba zai kyau ba. Ka gani, ba za a ma san yadda aka aiwatar da kasafin kuɗin ba in dai ba su sa ido ba.
In ba sa ido ba.
Yawwa, to na kuma amince da su sa ido.
Dama yana cikin aikin su.
Masha Allah, su sa ido su tabbatar. Yanzu ma ina ga wasu suna oversight ɗin, yan majalisar suna yan ɗan oversight ɗinsu.
To, Hajiya, wannan batun kasafin kuɗi nan da kika ce ba ki taɓa ganin an gwama na shekaru ba.
Kai ka taɓa ma ji a labaran ban da wannan karin da za mu ce ne an haɗa kasafin kuɗi uku a majalisa ana gudanarwa?
Ba taɓa ji ba.
To, wannan shine karin farko. Abubuwa sun zo ne a takure. Wasu wurare ana cewa a'a, ba a samu jimlar kuɗi da ya isa ba da za a yi kaza da za a yi wane ne. Ana nan ana ta kawo ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi duk da basussuka da ake ci. Kuma duk da cewa wannan shine karin farko ma da aka samu kasafin kuɗi mai yawa tun da aka asasa Najeriya kanta. Eh, triliyan 65.8, ai ba a taɓa ba. Nan nake ta faɗa har nake cewa to mun gode Allah da aka samu irin wannan kasafin kuɗi mai yawan wannan. Saboda haka su dage yanzu su harrama su raba kasafin kuɗin kashi biyu, rabi su miƙa shi ɓangaren kawo wa 'yan Najeriya tsaro, saboda mu riƙa bacci da idanunmu biyu a rufe. Mun gaji. In har an samu kasafin kuɗi tiriliyan 65, sai a raba tiriliyan 32 da rabi a zuba shi a fannin tsaro gaba ɗaya. Yawa, ai na kuma sha ba da wannan shawarar.
Malam Abubakar, batun kasafin kuɗin nan kusan shine maƙogwaron da ƙasa take numfashi da ma'aikatu suke samu su walwala. Misali, aka raba biyu, a ce akwai recurrent expenditure, wato kuɗaɗe 'yan ƙalilan da za a Ƙananan ayyuka na yau da kullum, albashi ne, kuɗin man mota ne da sauransu.
Ƙananan ayyuka.
Akwai kuma capital expenditure, su ne manyan ayyuka da hannu zai taɓa ido ya gani da sauransu, kamar gine-gine, kamar sayar gadoji da sauransu da sauransu. To, rashin capital expenditure ɗin nan ya kawo cikas ƙwarai ƙwarai da gaske, har ana ganin cewa Bola Ahmed Tinubu baya wani aiki. Waɗansu suna ganin cewa ai abin da ke faruwa shine kuɗaɗen nan da aka samu saboda ainihin wato janye tallafin mai, shugaban ƙasa ya dinga narka ma gwamnoni kuɗi, kuma Hajiya mata kowa tabbatar da To, ana tunanin cewa kila shugaban ƙasa na da wani tunani, ya ba jihohi kuɗaɗe shekara 4 domin a ga canji, ba a gani ba.
A'a, ƙwarai kuwa.
To kila in Allah ya sake dawo da shi zango na biyu, yanzu kuma zai mai da hankali ne wajen maka ma ministocin shi da ministers ɗinsu kuɗaɗe, saboda shi ma a ga abin da zai yi. Me kake gani da wannan magana?
To, wato ni ina ganin wato kuɗaɗen da ake ware ma manyan ayyuka, wato capital expenditure ɗin, wato ana samun kuskure ne wato wajen aiwatarwa. Akwai ɓangarorin da ya kamata a mai da hankali a Najeriya, amma ba a mai da hankali a wajensu. Yanzu nan Hajiya ta yi magana harkan tsaron nan. Kaga harkan tsaron nan akwai abubuwan da ake buƙata masu yawa, masu cin kuɗi, wanda ya kamata a kace musu biliyoyin daloli a kai, kamar jiragen yaƙi na tokano tokano. Akwai a duniya yanzu, yadda duniya ta shiga ba a technology, ina gani akwai kyamaran da zai iya aska Najeriya gabaki ɗaya. Ba za a rasa kyamaran nan ba, ba za a rasa kyamaran nan ba. Tun da dai har yanzu ana cewa ba a san inda ɗan ta'adda yake ba, ba a san inda yake Za a ɗauki mutum har general soji a ɓoye da shi a jeji, a yi bidiyo da shi, matansa ta yi magana, amma sai a kasa gane ina suke.
An fa sani gaskiya.
Ina gani is high time Najeriya in za a yi kasafin kuɗi ya tabbata, kamar da Hajiya ta faɗa, kashi 50 cikin 100 na wannan kasafin kuɗi ya tafi a ɓangaren tsaron nan. A samu kyamarori masu kyau, drone drone wanda zai aska musu inda su sojojin ma za su ji moransu ya tashi.
Malam Abubakar, wai matsalar na ganin 'yan ta'adda ne ko kuwa
Na gane inda suke da kuma saboda sau da yawa za a faɗa a ce bindigogin 'yan ta'adda yana fi na
Abin da ya sa ne wannan magana.
Kai baka san haka ba?
Abin da ya sa ne wannan magana, Hajiya, kila
Bello Turji AK-49 gare shi, sojojin ba ɗaukar AK-47 har yanzu.
Kuma sau da yawa za a ce za ka
Ina son ka ci, zan bari ka ci gaba, amma na son maka ɗan tuntuɓe da daɗin gushi. Domin akwai abin da ake ce ma wato global practice ko kuma rule of engagement, wanda akwai ƙasashe da kuma ƙungiyoyi na sa ido suke. Na kullum na yi rubutu akan ƙungiyoyin nan.
Ƙwarai kuwa.
Su ƙungiyoyin nan na sa idon nan, su in aka kashe civilians, farar hula, ba za su yi magana ba, amma sai in an yaƙi 'yan ta'adda sai su ce akwai abin civilian abin nan. Yanzu misali, idan aka je da sojoji aka ga 'yan ta'adda, ga su an gansu a zube, amma akwai farar hula da ba su ji ba, ba su gani ba, doka bata ba da dama aka musu farmaki ba, kuma ba layi za a ce ku layi a ware.
A ware ga farar hula da
Gashi an gansu, an san da suke, ga su 200 suna nan, amma akwai farar hula, akwai yara da mata da ba su ji ba su gani ba. Doka ta duniya, abinda ake ce ma rule of engagement, ta hana su kai musu Farmaki.
hari.
Duk duniya idan ka ji an ce maka ƙasa ta yi declaring state of emergency, me ake kira state of emergency da Hausa? Dokar ta In an ce wannan dokar ta ɓaci ne a ɓangaren tsaro, to duk wata doka da take tashi don ta
Dokar ta ɓaci. Ya hana aiki.
Wannan dokar babu ita, saboda wannan Ya ninka ta.
An yi dokar ta ɓaci.
Kamar a Najeriya ne, idan aka ce constitution a Najeriya ya ninka, yana ya fi ƙarfin kowane doka a Najeriya. Ka gane? So idan aka ce state of emergency, yanzu bari in baka a state of emergency, idan kana tafiya da motanka yanzu, zaka ci a constitution ya baka dama bara a hana ka tafiya ba, right and freedom of personal liberty, of personal liberty. Amma idan aka yi state of emergency, dole za a tsayar da kai, za a hana ka personal liberty nan, kuma ba abin da za ka iya yi, saboda ƙirƙiran doka ta emergency ne shi ya sa ya ninka duk wani right da mutum yake claiming, duk wasu dokokin da ƙasashen waje za su zo su gaya mana. Yanzu fa abu ya kai ya kawo ne, ƙasarmu tana so ta durkushe, dole ne.
Gashi har yanzu suna sa ido din da an yi abu, zaka ji human rights sun fito sun ce a nan an yi kaza, nan ba a yi kaza ba, shi haka suke.
To bai kamata a saurare su ba, tunda muna neman mafita ne.
Kano din da
Mafita ake nema, bai kamata a saurare su ba.
Kar a yi amfani da shi da daddare, kar amfani da shi kaza, an kawo dokoki an
Ai ba su suke jin wahalan ba, mu muke shan wahalan nan, ba wahalan su bane. Abu tun da ba wajen su ba, ba su san yadda muke ji ba. Mu muna fama mu rabu da abun da yake hana mu bacci, su kuma suna kawo mara wasu dokoki na human right, waye waye. Ai kasan da ta shiga inda Najeriya ta shiga, bai kamata ta saurari wani daga waje wanda ba Najeriya yake ba, wanda baya sayan mai a Najeriya, wanda baya sayan shinkafa a Najeriya, bai kamata a saurare shi ba. Wanda yawa, wanda ba taba ɗauke ɗan uwansa ya ji yana siyar da abubuwan saboda ya je ya biya kuɗin fansa ba, duka bai kamata a saurare su ba. Abunda ya kamata kawai a yi, ɓangaren tsaro a ba shi muhimmanci sosai. Yanzu in har da gaske ake yi, lokacin zaɓe ai shugaban ƙasa yana zagaye 36 states a Najeriya yi campaign, da timetable ake yi. Me yasa inda 'yan ta'adda suke, inda ake da matsalan tsaro, shugaban ƙasa ba yi timetable ba, ya je Zamfara ya yi sati ɗaya yana Zamfara, da chief of naval staff, da chief of air staff, da chief of the inspector general of police, da defense staff, duka ya tara su, service chiefs ɗin nan duka ya ɗiba su da ministoci duka, mu tafi Zamfara. A ji Zamfara ai sati ɗaya. Idan yana Zamfara nan jira
Za a yi Zamfara na sati ɗaya kake nufi?
Sati ɗaya yana Zamfara. Je in ya bar Zamfara sai ya koma Sokoto, ya je sai ya dawo Abuja ya yi break.
A sake Kebbi fa, bai je Kebbi.
A yanzu Abuja ya yi break. In ya yi break na sati 2 ya sake ya yi kafin.
To wannan Kana nufin ya je Zamfara ya sati ɗaya na mai kamfen?
Ba kamfen ba.
Ya je ya gane ma idonsa.
Ya gane ma idonsa, waɗanda birnin ya shafe su, ya ji ya gansu, ya ga iyalan, ya ga garuruwan da aka ƙona, ya ga ƙauyukan da aka tayar da su, ya ga garuruwan da aka ba su wa'adi su kawo miliyon 50 ko kuma a farma musu, ya ga inda suke.
Gaskiya ne.
Ya saurare su, saboda ana hana su tafiyan gona, ana hana su Ana hana su tafiyan gona, ana hana su tafiyan kasuwa, an hana yaran su tafiyan makaranta.
Shawara ce mai kyau.
Yanzu yara nawa suke hannun 'yan ta'adda a Najeriya?
Allahu akbar.
Ya kamata shugaban ƙasa ya je ya zauna da iyalan nan, su da kansu iyalan za su gane cewa Najeriya tana da shugaban ƙasa, kuma hankalinsu zai kwanta.
Haka.
Ya je ko ina inda ake samun matsalar nan duka ya zauna ya jajanta musu, su da kansu za su ji daɗi. Ya ɗauki tallafi ya tallafa musu. Yanzu 'yan Boko Haram da ake rehabilitation nasu, ake ba su kuɗaɗe, me yasa waɗanda abun ya faru da su su ba a tallafa musu ba, so waɗanda suka kashe mutane? Ai wannan abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba.
Za mu zo wannan maudu'i.
Hankalin ɗan Mutum ba zai ji daɗi irin wannan ba.
Bai kamata ba kuwa.
Ya kamata gwamnati kam ya fi ƙarfin kowa.
To yanzu ni shawarar da zan ba da, in ɗora akan abin da ka faɗi, Abubakar, shine yawwa, eh, kaga mun yi shugabannin ƙasa ma da ke sojoji.
Maganar shugaban ƙasa ya
Guda nawa suka yi irin wannan ziyarar?
Obasanjo na nan, ba Buhari na nan, duk ba.
Masha Allah, ni shawarar da zan bayar tukun kafin a ce shugaban ƙasa ya ankara ya je irin waɗannan ziyarce-ziyarcen, gwamnonin waɗannan jihohin su fara yi. Ka gane nufi na? Su fara yi, su fara nuna mutane cewa eh, muna tare da ku, wannan abu da ke faruwa muna jin haushinsa. Ba wai a haɗa 'yan jaridu, mu kuma da yake sana'ar mu ce surutun, mu je mu ta zuba muna yin abin da mutane za su saurare mu, amma muna cewa gwamna ya ce ne fa, ba wai mu ne gwamnonin ba, sai mu sa kuma muryarsa.
To a su dama gwamnonin a jihar suke ko su tafi ƙananan hukumomin suke?
Su ji. A'a, ƙwarai kuwa, a'a, inda abin ya faru me zai hana su je? Me zai hana su je? Ai akwai abubuwan da ke faruwa yanzu in suka gina wani abu, ba sa zuwa wayannan ƙauyukan su je ƙaddamarwa?
Suna zuwa.
To inda za su je ƙaddamarwa, me zai hana su je su taya mutane baƙin cikin abin da ya faru da su? Ya kamata, abin da ya kamata kenan irin cuɗanya. Dubi abin da ake yi a majalisar ƙasar Amurka. Za ka ga sanata ɗaya ya shekara 30, 40 a majalisar dattawa shi kaɗai. To ba a da saura ne a mazaɓarsa da za su iya aikin? Abin da kawai ake duba shi ne mutum an zaɓe shi ya zo, duk abin da zai yi sai ya nemi shawarar mazaɓinsa. Yana taro da su kullum: yau ga abin da nake da niyan kaiwa majalisa, yaya kuka gani? Kun amince da wannan? Ya muku kyau? To guda nawa ne sanatocin Najeriya da ke wannan? Guda nawa? Saboda haka in ana so mutane su san abin da ake yi a wannan harka ta demokradiyya, to wallahi sai kun sauka ƙasa zuwa mazaɓu can can, gundumomi inda masu kaɗa ƙuri'an suke, ku hulɗa da su, ku nemi shawarwarinsu akan matakan da kuke son ku ɗauka domin su, tunda su ne al'umma, su ne masu zaɓen kuɗin.
Su ne.
Ku tafi kusa da su, ku hulɗa da su, ku cuɗanya da su, ku riƙa sanin me yasa Ndume yake samun karɓuwa wajen mutanensa. Kullum za ka ji shi yana hanyar Chibok.
Amma ai hajiya, akwai wani abu. Bature ya ce ba, security is for everybody's business.
It's everybody's business.
Yawa, abu ne da ya shafi kowa. Kuma sau da yawa gwamnonin nan suna faɗa, suna cewa harkar tsaro na ya fi ƙarfin su, su ba za su iya su ba mutanen su tsaro ba. Akwai lokacin da aka farma mu, aka kai attack a ƙaramar hukumar Alkaleri na jihar Bauchi. Da suka yi hijira suka dawo, akwai inda Bala Muhammad, gwamnan Bauchi, ya same su ba, ya gaya wa yan gudun hijiran, gwamnati ba za ta ba ku tsaro ba.
Saboda me?
Me yake nufi? Yana nufi baya da ƙarfi ya ba su tsaro.
Eh, ba shi ai su
Kuma sau da yawa yanzu kamar gwamnan Zamfara, akwai lokacin da gwamnan Zamfara an yi hira da shi, ya ce sojoji a checking point a ina ina a Zamfara, ya ce zai je ya bar su fa, ko ya ji ya gansu ya dawo, amma an jima kaɗan sai a ce mishi an kira su Abuja. Daga Abuja aka ce su bar Zamfara su dawo. Maganan da yayi kenan.
A'a, ai
Wani abun akwai inda ake samun rashin fahimta.
A'a, rashin fahimtar ita ce gwamnoni ba su da iko da jami'an tsaro sai gwamnatin tarayya. Ko ba haka ba ne? To amma yaya aka yi wasu jihohin ke samun lokacin da za a ce jami'an tsaron nan sun je an kai mutum 100 misali su je su yi wani aiki? Gwamna ne ya kamata ya rubuta ko ya nema cewa a turo mishi waɗannan jami'an tsaron su zo su yi abu kaza, kuma a amince masa. Abu da nake son ka sani kenan, suna iya fitowa su kai kokon baran su na nema, ko ba haka ba ne?
To in ba su kai ba, sai in aka yi magana sai su ce a'a, su ba son jami'an tsaro a hannunsu, jami'an tsaro suna hannun gwamnatin tarayya. To idan ka kai kuka cewa kai kanka gwamna ne a wannan jiha, jihar ma ta maka zafi, ba za ka iya zama ba, gwamnatin tarayya ba za ta taimake ka ba?
Ai akwai lokacin nan gwamnan Neja wanda ya sauka, Abubakar Bello.
Bello, eh.
Ya je wajen Buhari sau nawa yana faɗa, ya ce akwai wasu ɓangarori a jihar Neja wanda suke under control na 'Yan ta'adda sun kwashe iko a wajen, su suke mulkan wajen.
'yan ta'adda.
Ya zo sau da yawa ya yi magana kuma abun bai canja ba. So abun harkar tsaro, kamar da na gaya miki hajiya, harka ne wanda sai an haɗa hannu, kowa da kowa ya shiga.
Eh, to a je a haɗa.
Kamin na a samu a yaƙi abu. Shi yasa yanzu jihohi da yawa suna da 'yan sa kai, kamar ita Zamfara tana da askarawan Zamfara.
To yanzu ni yar Kaduna ce. Yanzu ni na isa yanzu in tafi in je in samu gwamna Uba Sani in ce mishi ka zo ni da kai mu je wajen shugaban ƙasa saboda na damu da harkar tsaron Kaduna? Abu ne mai wuya, abu ne so nawa muke ƙoƙarin yin hira da jami'an tsaron ƙasar nan manyan, sai su ce mana eh, iyakacin abin da za mu gaya muku shine muna ɗaukan mataki, saboda harkar tsaro ba a bayyana shi a dandalin duniya. Ka san haka ko? So idan gwamnonin nan na ƙoƙarin su, suna ƙoƙarin haɗa kai da gwamnatin tarayya a magance waɗannan abubuwan, ba abu ne da za su gaya mana matakan da suke ɗauka ba, saboda mu kuma sai mu sake shi, ba a kuma son haka. Eh, lokacin da aka tafi jirgin saman mayakanmu na sama, ba su ne suka je ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda ba, aka yi wannan ɗan abin da aka yi a Tudun Biri, aka rasa rayukan mutum wajen 100 da wani abu, suna bikinsu na maulidi, ba su san za a zo ba aka yi wannan abu. To idan daga sama aka ga wannan taro, su gashi sun yi shiri za su kai ma 'yan ta'adda hari, sai kawai aka samu gungun mutane suna wani abu daga sama, kai za ka ɗauka 'yan ta'adda ne. Ka gani? To sai irin wannan ya riƙa faruwa. Yadda ka faɗa ne, a yi tsari, a yi tsari, a haɗa kai, shugabanni su haɗa kai wajen magance wannan harkar tsaro.
Masu kallon mu, yanzu kam za mu tafi hutun rabin lokaci. Duka duka maudu'i ɗaya muka ɗauka, amma ya cinye mana rabin lokaci.
Ya ci
Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu hau batun wato yafiya ne da Malam Abubakar ya fara taɓowa ma, batun yafiya da ake ma 'yan ta'adda wanda sun hallaka mutane, sun cuci mutane, amma ana yafe musu, ana kuma ma farfaɗo da su, ana ba su kuɗaɗe. Su kuma wanda aka yi mata amnesty, su kuma su da ya fi dacewa a ba su tallafin ba a ba su ba. In muka dawo daga hutun rabin lokaci, wannan maudu'in za mu ɗauka, ku biyo mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkan ku da jimirin kasancewa tare da mu shirin nan na sharhin 'yan jarida daga gidan talabijin na Tozali TV International, kuma sunana Muhammad Ismail Abdullahi ne mai gabatarwa. Kuma mun tafi wajen rabin lokaci, gashi mun dawo. A dama na akwai Malam Abubakar Bello, ɗaya daga cikin bayan Allah da ke fashin baki da akan al'amuran da kaje su dawo. Akwai Hajiya Madinatu Dauda na Dabo, ta ce kin ce ban faɗi sunan ɗazu zai kamata. Shugaba ce ta ma'aikatan
Cibiyar
ma'aikatan Muryar Amurka a nan Abuja, Najeriya. Ta kwashe shekaru 26 tana aika sako rahoto daga majalisar Najeriya, majalisar tarayya. To kafin mu tafi, na yi batun wannan batu da ya sake tasowa na batun yafiya da aka yi magana, batun yafiya da kuma tallafi da kuma inganta rayuwar 'yan ta'adda da aka yi musu afuwa ko suka miƙa kansu. Malam Abubakar, wani suna ganin cewa wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ba daidai ba ne. Ni ma gaskiya abun bai yi mini ba. Idan ka duba, mutum ne wanda yana da laifi, laifi ma laifin kisa. Saboda duk laifi a duniyan nan laifi ne, amma babu laifin da ya fi laifin kisa wato zafi. Saboda abu ne wanda Allah ma da kansa, duk halittar da Allah ya yi a duniya, ba abun da Allah ya fi so irin ɗan adam. Amma mutum ya je kawai je ya halaka wani ɗan adam, ba wai faɗa suka yi ba, ba wai wani gaba ne yake tsakanin su ba, amma kawai dai haka kawai babu hujja, babu dalili. Kuma waɗanda suka yi kashe-kashen nan ba ma rai mutum ɗaya ba. A Najeriya yanzu idan aka gaya maka lokacin da Boko Haram ta fara a 2009 zuwa yanzu, kusan shekara nawa? Kusan shekara goma sha
2010 ne fa.
2009 ne suka fara zuwa yanzu kusan, to kusan shekara 17 an kashe mutane sama da 30,000, ina gani zai kai haka a Najeriya. Da waɗanda aka sace su, da waɗanda aka ɗauke su, da waɗanda aka ƙona musu gidaje da sauran abubuwa. Sannan irin wannan mutum ne wani gwamnati don an kama su, an don kawai an fi ƙarfinsu, sun yi tsaron da suka gane cewa ba za su iya yin komai ba, an kama su ɗin nan. Kama su da aka yi ba wai su da kansu ne suka zo suka ce a'a, yau ta'addanci ya ishe mu, mun tuba, mun bar wannan aikin. A'a, sai da aka je aka afka musu.
Aka lallasa su.
Yawa, yaƙi ya fi ƙarfinsu, makamansu ya ƙare, arsashinsu ya ƙare, yanzu ka ba abun da suka iya, shine suka miƙa wuya suka ce su fa sun tuba, sun bar ta'addanci. Shine gwamnati ta tara su kusan mutane nawa, mutane da yawa aka tara su a jihohin Borno da Yobe da sauran sassa na Najeriya. Shine aka ce an yi musu afuwa, an samu tubabbun Boko Haram. Shine kuma aka keɓe su, aka ce bari a horar da su sana'o'i wanda idan suka bar ta'addanci nan ga irin sana'an da za su yi saboda su samu yadda za su riƙe kansu da iyalansu, kuma a wanke ƙwaƙwalwansu, a shigar da su cikin mutane, su zauna da mutane kamar da, a cire mutane su manta da abun da suka yi. Kaga wannan abu ne wanda abun ya faru da shi barai manta ba. Mutumin da ya kashe maka uwa, ya kashe maka uba, ya kashe maka ɗan uwanka, ya ƙona maka gidanka, ya tada garinku baki ɗaya, dukiyanka da kake da shi a da duka babu shi yanzu, an dawo da kai back to square zero. Sannan ka haɗu da shi a masallaci ko ka haɗu da shi a kasuwa, kuma ka san shi ne ya aikata wannan abun, kuma ka ga irin gatan da gwamnati take yi mishi, kai ya ma za ka ga ƙasanka? Ya za ka ɗauki ƙasanka? Za ka ɗauka ƙasanka dai ba ƙasan kirki ba ne, kuma shugabanninka ba shugabannin kirki ba, kuma ba su da tausayi. Idan za su tausaya maka, kai ne ma ya kamata a taimaka maka. Bai kamata ma a ɗauki kuɗi cikin kuɗaɗen da Najeriya take amfani da shi wai a je ana horar da 'yan tubabbun Boko Haram, a saya musu kayan da za su koyi sana'a da shi, a sake a biya su albashi, a sake a gina musu gidaje, a sake a ba su kuɗaɗen walwala, har da albashi ake biyan su. To wai wannan ai yana nuna ma wanda bai shiga Boko Haram ba, shi ma in ya shiga zai zo ya samu wannan gata.
Ƙwarai kuwa.
Saboda wanda bai ɗauki bindiga ba zai iya ɗauko bindiga ya ce shi ma bare ya je ya yi ta'addan shi.
Daga baya ya dawo ya ce ya
tuba saboda shi ma ya samu wannan gatan. To ya kamata hankalin gwamnati ya dawo a jikinta, ta gane cewa mulkin nan temporary ne, kuma mulkin nan hakkin jama'a ne yake kansu, kuma dole Allah zai tambaye su yadda suka riƙe 'yan Najeriya. Bai kamata wai mutum wanda ya kashe mutum kuma ya ku dawo da shi ɗan lele, ɗan ta'adda, ku ɗauko shi kuna lallaɓansa, kuna nuna mishi. Ni abun da na ɗauki ɗan ta'adda, in an kama ɗan ta'adda a kashe shi. Abun da ma ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi, ta ƙirƙiro da wata kotu da zai hukunta 'yan ta'adda kawai musamman, kamar da ake da kotunan da yake hukunta sojoji, court martial, kotun da yake hukunta irin laifukan da ya shafi gidaje waye-waye. Su ma 'yan ta'adda a ƙirƙiro da kotun su san musamman, kotu wanda su ba su da maganar wai jiran shari'a. Kawai idan an kama mutum, an tabbatar ya yi wannan laifi, an kama shi da bindiga, ko ya ce bai kashe ba ma, a kashe shi. Don idan ka kama mutum yana rawa a kasuwa, ba rannan ne ya fara rawan ba.
Ƙwarai da gaske.
Da jimawa yana ranar rawan, dubunsa ne ya cika. Duk wanda aka kama shi da bindiga a jeji to ɗan ta'adda ne, in dai sai dai in ya nuna ID kansa kamar yan waɗanda suke me ake kiransu, yan sa kai, ko kuma masu iri masu harbi a daji ne, sai dai irin su. Amma duk wanda aka kama da makami kuma an same shi a ɓoye a inda bai kamata ba, za a gane. Kuma ina gani ma gefen shari'a, legal system a Najeriya da kuma jami'an tsaronmu ƙwararru ne, sun san yadda suke examine mutum idan aka kama shi. Duk tambayoyin da ya kamata a yi ma ɗan ta'adda, idan aka yi mishi za a gane wannan ɗan ta'adda ne, saboda su ƙwararru ne. Tambayan da ni ban ƙware ba da zan yi ma mutum, ba irin shi su za su yi mishi ba. Su suna da different abun nan angles of investigation da za su investigating abubuwan su gane. To sun da suna da wannan abubuwa, bai kamata a ce wai an kama mutum mai laifi Kuma a je a ajiye shi ba, a daina ma ajiye su. Duk wanda, kamar da Yusuf Gagdi ya yi magana a majalisa, na yarda da maganarsa, ya ce duk wanda ya kashe, A kashe shi kawai.
shi ma a kashe shi.
Idan ana haka ne, wanda yake da niyyar shiga ta'addan shi zai tsorata, Zai haƙura.
zai haƙura.
Amma rashin hukunci shi ya sa mutane suna shigowa. Yanzu ƙwararru da yawa suna magana, yaran ɗan ƙanana da ake kama su a makarantu ake tafiya da su, niyyar ɗan bindiga shine za a je a horar da su ne su masu tashi da ta'addan shi. To ya kamata irin waɗannan abubuwa dukkan gwamnati su gane, su ma su gane yadda za su ɓullo ma abun, yadda za su yi tackling waɗannan abubuwa, kar ya zo ya fi ƙarfin mutane. Saboda a yanzu ma abubuwan nan ya fi ƙarfin mutane. Idan ya ci gaba kuma zai zo ya kashe ƙasar ne gaba ɗaya.
Na Honorable Yusuf Gagdi da jihar Plateau ya tashi a majalisa kamar yadda
Abubakar ya faɗa.
Ya yi maganganu. Me ya faru ne a majalisa? Me ya kawo wannan magana?
To ai ka san zaman majalisa suna da order paper da ke ba su dama na bayyana abubuwa da za su yi a duk zaman da za su yi. Wasu suna kawo ƙudurori na batun mazaɓinsu da kuma yadda suke ƙoƙarin ganin an yi aikin da zai shafi al'umma. Kan batun tsaro aka tattauna a wannan lokaci, aka yi kuma magana akan yadda, kamar yadda Abubakar ya faɗi, waɗanda suka yi ta'addancin nan sai a tattaro su, sun kai su 100 ko fiye ma, a sunan cewa sun dawo sun nemi gafara, cewa sun yi nadaman abin da suka yi a baya, yanzu suna so su dawo cikin gida su zauna tare da mutane. Kuma sai a karɓe su, sai a yi ma bikin karɓan su, a yi ma bikin cewa an kai su wani wuri na musamman, kamar wajen gyaran hali ne amma daban yake da prison yard. An kai su nan wurin, sun yi wata 1 ko wata 2 ko wata 3. To majalisa, 'yan majalisa suna ganin wannan abu, kamar yadda shi Honorable Yusuf Gagdi, Yusuf Adamu Gagdi ya tashi ya dinga bayanai masu jan hankali na sosai, shine cewa bai amince ba, kuma na san ya samu goyon baya da yawa, bai amince da wannan matakin da ake ɗauka ba na sake kai su wani wuri na daban, a ce an tafi a sake musu tunani, ana ciyar da su da kuɗin al'umma, a siyo musu kuma kaya, a su fito a ba su kuɗaɗe, a ce su yi kaza, a sunan wai an gyara hali, so sun dawo sun yi nadama, sun dawo za su shiga cikin al'umma a yi cuɗanya da su. Ko ni kaina na goyi bayan wannan menene ƙuduri da Gagdi, Yusuf Gagdi ya kawo, mai wakiltar Pankshin Kanke Kanam. Gaskiya tsakanin da Allah, inda ana musu hukunci mai tsanani, wallahi ba wanda zai yadda ya shiga wannan harka na ta'addanci, ba wanda zai je. To da suka ga cewa wasu sun dawo sun ce sun yi tuba, an karɓe su, an gyaggyara su, an ba su ma jari, an yi wane ne, sai wasu ce a to mu da muke zaune ba mu da komai, wani wasu ma bara suke yi, bari mu haɗa kai gaba ɗaya mu tafi noma mu yi ta'addanci, ko muka dawo bayan wata 6 muka ce mun tuba za a karɓe mu. Ya zama wato kamar jari. Yawa, to kaga gaskiya majalisa ta fito ta yi suka akan wannan abin sosai, ba su yadda da shi ba. Ni ma nan ban yadda ba, ina goyon bayan matakin da suka ɗauka. Za a duba a gani, majalisa za ta duba ta gani yadda za a yi wannan al'amari, tunda 'yan majalisa sun fito da yawa sun nuna rashin goyon bayansu akan batun tsugunar da wa'annan 'yan ta'adda a kuma sake mai da su cikin al'umma ɗin nan. Ba wanda ya ji daɗin shi.
Allah ya samu dace. Bari mu shiga maudu'in mu na gaba, shine wannan ma'aikata ta bogi da ake ta magana. Wancan makon mun yi magana, amma labarin
wannan ma'aikata,
shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da oda cewa lallai a gudanar da bincike na wato kwakwafi domin a gano ya aka yi wannan abu ya kasance. Na ga wani ya zo da bayanin cewa ai ita wannan ma'aikata ba yanzu ne aka kirkire ta ba, tun lokacin Buhari ne aka kirkire ta, amma shi wannan shugaba da ya zo ya canza Eh, ya canza suna da sauransu da sauransu.
lokacin Buhari.
To kuma dai menene shugaban ƙasa ya ce a je a bincika a gano?
To ai ni kan ma wannan ma'aikatan an ce an ƙirƙire ta ne saboda neman tallafi a Daga ƙasashen waje.
Tallafi daga ina?
Najeriya tana cikin matsala, tana bukatan tallafin ƙasashen da suka ci gaba a duniya su zo su tallafa ma Najeriya, shi yasa aka ƙirƙiro da wannan ma'aikatan. So amma abun dubawa na a nan shine, a Najeriya dai mun san akwai waɗanda hakkinsu ne a Najeriya su ƙirƙiro da ma'aikata ko ta wucin gadi ne. Akwai masu wannan responsibility na ƙirƙiro da ma'aikatu na. To suwa suka ƙirƙiro da wannan ma'aikata? Ta ina ne ma suka samu kuɗi har aka buɗe musu asusun kuɗi a babban bankin Najeriya?
Shine abin
Saboda an ce ta samu kuɗi har biliyon kaza ne kuma
Shi shugaban babban banki ya ce ba ta da
Ya fito, shugaban babban banki ya ce ya
To ai wannan ba maganar da mutane za su yarda ba, tunda sun samu kuɗi, ta ina ne yadda za a yi kuɗi ya fita ba tare da daga wajensu ba? Ta ina kuɗi yake fita? Maganan da wannan musun da yake yi duka suna yin musu ne saboda hankalin mutane ya kwanta ko kuma a manta da magana. Amma ni na san cewa da yawa a Najeriya mutane da yawa sun san da wannan ma'aikata, sun san kuma yadda ma'aikatan nan ta samu har aka ƙirƙiro ta, har aka buɗe mata asusun kuɗi, tana samun kuɗi. Ta yama aka samu aka horar da mutane, aka yi recruiting mutane har 300 da sama da 300 A
A wannan ma'aikata.
A ɗari uku.
wannan ma'aikata. An ce sama da ma'aikata 300 suke da shi. Kuma an ce ma shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, EFCC, shi ma ya je wajen shi, ya san da wajen. Kuma an ce
Ba sanin da wajen ba, ni na ga inda ya karrama.
Yawa, har ya karrama duka Shi kuma an ce an ba su office a Federal Secretariat.
Ya ba shi lambar yabo.
To duka kaga wannan abu ne wanda hankali dan Najeriya barai kama ba, saboda duk yadda tunaninka yake da tunani, idan ka tuna zaka gane cewa dole sun sani. Sun sani, akwai waɗanda suka sani. Shi yasa ni ina gani maganar da wasu 'yan majalisun dattawa suka ce a yi independent panel, wato kwamiti na musamman na bincike, abunda ya kamata a yi. In za a yi kwamiti na bincike ma, kai a ce wai za a yi inaugurating nasu, kar za a je gaba, a'a, shugaban
ƙasa da gabatar da wa'anda
yawa, in da gaske za a yi, ana so a yi bincike na kwakwaf a gane gaskiya inda take, to ina gani wakilan kwamitin ma kar a san su, kar a san waye da waye yake ciki, kar a sa ɗan siyasa a ciki, kar a sa waɗanda suke hulɗa da ɗan siyasa ma a ciki. A samu da mutane ne waɗanda su suna nan gefe, kamar malamai, kamar cikin alkalai da suka yi ritaya suka gama, irin su ya kamata a samu a haɗa a cikin su a yi su yi wannan investigation. Kuma ba ma investigation ba, wai bincike ma problem namu a Najeriya. Idan aka yi binciken aka gama, aka rubuta wa rahoto, to duk rahoton da aka rubuta aka ba su, za su ajiye ne a ƙarƙashin filo su manta da shi. To wannan a surutun da ake yi yanzu nan fa, nan da wata 3 wata kuma za ta zo ta fito, sai a manta da wannan, za a zo a manta da wannan.
Ni yanzu
Kuma wannan cikin wannan gwamnatin nan, in har gwamnatin nan har ta zo ta aka fara maganan zaɓe, aka fara maganan campaign, kowa ma ya manta da wannan hukumar nan.
Don kawai
za ka ji wannan maganan ba. In za a yi investigation, shine na cike cewa a ba mutane independent mutane panel su fita su yi investigation. Kuma idan suka fitar da report nasu, su kai ma majalisa, su kai ma shugaban ƙasa, su kai duk inda ya kamata, su ba wa 'yan jaridu ga abun da suka gane, ga wanda yake da hannu. Duk wanda yake da hannu kuma a rubuta sunan shi, ko shi waye ne, a rubuta hannu, a su rubuta sunan shi, a faɗa ma ɗan Najeriya wane da wane suna da hannu, wane da wane su suka buɗe musu asusu, wane da wane su suka ba su ofis, wane da wane su ne suka kai su gaban shugaban ƙasa, wane da wane a cikin 'yan majalisu su ne lokacin da aka zo budget defense su suka karɓe su, aka duba kuɗaɗen su na kasafi, aka amince musu da shi. To duka ya kamata a fitar da shi dalla-dalla, a gaya wa 'yan Najeriya, kuma a yi hukunci bayan nan. Ba wai a rubuta wa rahoton kawai a ba su su je su ajiye ba, a'a, a hukunta duk wanda aka samu da laifi a wannan badakalar.
To muna godiya ƙwarai.
Ni yanzu wannan batu cewa wai an kafa wannan ma'aikata tun zamanin marigayi Muhammadu Buhari ma ya zo min da bazata, saboda ban ma ji wannan ɗin ba sai yau.
To idan an kafa wannan ma'aikata a lokacin Buhari, me ya kawo canza musu suna?
Da shugaba Tinubu ya zo.
Eh, da shugaba Tinubu ya zo ne ya kawo canza ma hukumar suna. Kuma kenan zan gaskata ƙorafin da Femi Gbajabiamila, shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, ya rubuta a watan 10 na bara, da yake ƙorafi akan yadda wannan hukuma ta fito take yin rubuce-rubuce, ake cewa daga fada ne da sauransu, har da sunan shi Femi Gbajabiamila da ya ce wani ya yi ƙage wajen sa hannunsa. To kenan shi kila bai ma san da sauya sunan hukumar ba daga yadda take a zamanin Buhari zuwa wannan suna da take yanzu. Kuma a lokacin Buhari shi wannan Adeniyi Matthew Adeyemi ne ke shugabantar wurin.
Ba shi bane.
Kenan dole sai mun sake bin diddigi mu gano gaskiyar ya sunanta a yadda take da. In ma hakan ne, to kenan a wannan zamanin ne sa suka samu ofis a Federal Secretariat, har ya zamana cewa za a iya buɗe asusu da sunansu, sannan kuma har za su ma shiga kasafin kuɗin shekara 2026. To da walakin goro a miya. Wannan ya nuna cewa yawancin abubuwan da ke faruwa a fada, in dai ba da gaske aka yi ba, da wuya ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sani.
Allah ya samu dace. To madalla, bari mu tafi batunmu na ƙarshe. Batu ne na Malam Nasiru El Rufa'i. Ka san Malam Nasiru El Rufa'i yana fuskantar shari'o'i musamman a Kaduna, banda ba a ma fara zuwa na tarayya ba. Wannan maganganu da ya yi na sauraron bayanai na wayoyin wato mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro da sauransu. To amma wani batu ya fito cewa dattawan Arewa sun sami shugaba Bola Ahmed Tinubu da suke roƙon da Allah a bashi, a sallame shi, a ba su shi Nasiru El Rufa'in, su kuma za su ci gaba da goya ma Tinubu baya. Amma Tinubu ya musu bayanin cewa gaskiyar magana, idan suka bi magana za su ga cewa shi babu hannunsa a ciki a matsayin shi na shugaban ƙasa. Daga jihar da Malam Nasiru ya mulki ne ake zargin su da waɗansu kuɗaɗe biliyan 400 da wani abu. Sai kuma wannan maganganu da ya yi, kowa ya ce shi abu na kotu, ya ce abin ya fi ƙarfinsa. Bayan wannan kuma akwai likitan Nasiru El Rufa'i, shi ma yana hannu. Ba san ko ka ji yadda abu yake.
To wato ai wannan abu wato abu ne wanda yake ɗaure mini kai, maganan Nasiru El Rufa'i da yadda ake zarginsa da abubuwan da ya yi. To tun da dai aka ce abu yana kotu, in dai za a bi judicial system a yi bincike akan abun da ake zarginsa a kai, to bai kamata kuma a tsare shi yadda aka tsare shi ɗin nan ba. Idan ka duba yadda aka riƙe shi, wato akwai cin zarafinsa ne ko me ake zarafinsa, ana cin zarafinsa, kuma ana abun nan nashi, ana wahalar da shi sosai, yana yawa. Saboda wahalar ne ya sa likitansa ya nemi wato ya je a je a duba lafiyansa, saboda akwai abun da yake damunsa. Kaga wannan duka abu ne wanda ko da mutum yana da laifi, ko mutum yana da laifi a legal system namu na Najeriya, dole ne za a ba shi dama irin waɗannan abubuwan, matuƙar ba mutum ya kashe ba. Muna ganin masu laifi da yawa yanda suka kashe mutane ma
Wallahi ga su nan dawowa su
ana ana yi musu afuwa, ana yi musu afuwa, kuma ana ba su dama su je su duba lafiyansu da sauransu. To ba abu ne wanda ba abun tashi hankali ba ne don kawai Nasiru El Rufa'i an ce baya da lafiya, likitansa ya gaya musu. Kuma likitan nan, ko da a ce ko da komai ba ma, a matsayin Nasiru El Rufa'i da yake da shekara 60 da wani abu yanzu a duniya, duk mai shekara 60 akwai abun da yake ji a jikinsa. Da wuya wanda ya kai shekara 60 a ce ba abun da yake damunsa. Balle ma mutum kana kayi gwamna, kayi minista, kayi waye waye, akwai abubuwa da yawa a kanka, ka gaji, kana gida, akwai abubuwa da yawa da yake damunka. An zo an ɗauke ka, an je an raba ka da iyalinka, an raba ka da kwanciyar hankali, ka je kana kwanta kana bacci inda bai kamata ka yi bacci ba. Kuma kana ba a baka abinci ka ci abincin da kake so, baka ganin mutane da kake ganin su a da, kake hulɗa da su, kake shuɗanya da su. Duka wannan liberty duka an hana ka, duka wannan freedom baka da shi.
To dole ne abun ya yi mishi yawa. Kuma dole ne duk wanda yake siyasa da Nasiru El Rufa'i abun ya dame shi, kamar irin su Atiku Abubakar da suke magana a sake shi a yi waye-waye, saboda sun san cewa abun yana da zafi sosai, abun ba daɗi. To ko da akwai bambancin ra'ayi na siyasa, saboda duk abubuwan da yake faruwa nan abu ne don an samu bambanci ne ra'ayi na siyasa. Shi Nasiru El Rufa'i da kansa su suka kawo wannan gwamnati, su suka yi tallan Tinubu. Lokacin da Ahmed Lawan yake dan majalisa, yake shugaban majalisar dattawa, Abdullahi Adamu yana shugaban jam'iyyar APC. Abdullahi Adamu ya yi endorsing akan Ahmed Lawan shi ake so a APC a tsayar da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya wuce na shekarar 2023. Amma su El Rufa'i da wasu gwamnoni su suka ce sam ba zai yi ba, dole ne ɗan takara zai fito daga kudancin ƙasa, kuma a kudancin ƙasar ɗin babu wanda ya dace sai Bola Ahmed Tinubu. Su El Rufa'i lokacin aka kawo maganar canjin kuɗi a nan, mun ga lokacin da El Rufa'i ya tafi nan ya dawo nan, ya yi magana a nan, ya je kotu, ya yi ta maganganu a jaridu, ya ce wannan duka an ɗauko hanya ne ta yadda za a yi a kada Bola Ahmed Tinubu a zaɓe da wannan canjin kuɗi da waye-waye. To an san irin rawan da ya taka, ko ba komai ya kamata Ya taimaka musu, ko ba komai ya kamata gwamnati nan ta ɗaga mishi ƙafa.
Ya taimaka.
To a lokaci, Hajiya, waɗansu suna ganin, waɗansu masu fashin baki suna cewa to ai matsalar akwai abu biyu: shi Malam Nasiru nan yana yawan maganganu barkatai, na biyu ma ya fito ya ce shi fa duk wanda ya kara da shi to sai ya kai shi ƙasa, na uku ya fito ya ce ya ba da misalin duk wanda suka buga da shi ko dai su mutu ko su abin nan.
Kuma
To wayan suke ganin cewa to wanda ya faɗi wannan magana, shi Bola Ahmed Tinubu ko ya yi sakaci da irin wannan magana? Ya kike kallon duka?
A'a, da ai akwai abin da Turawa ke cewa individual difference. Ai ba yadda za a yi a ce mu ukun nan ma da ke zaune nan mu ce dukkan yadda za mu fuskanci abubuwa ko mu magance su zai zama iri ɗaya. Kowa da irin nashi. Akwai kuma wanda ke yawan surutun. Ba ma shi Nasirin kaɗai ba, da yawa sun yi irin waɗannan surutan in lokacin siyasa ya tashi, menene ba za ka ji ba wannan ƙasa? Kawai mu yanzu abin da muke faɗi shine, shin laifuffukan da ake zargin Nasiru El Rufa'i da su laifuffuka ne da ya kamata a garkabe shi a gidan gyara hali ko kuma wuri na musamman da EFCC da ICPC suka keɓe saboda ire-iren su su je su zauna, iyali sai dai su riƙa zuwa suna ganin su, suna kai abinci, suna fitowa? Yayi menene nauyin waɗannan laifuffuka da ake zargin Nasiru El Rufa'i da su? Laifuffukan nan da ake cewa yayin ba abu ne da za a iya gurfanar da shi a kotu a yi hukunci a kai ba ne ne? Wannan zama da aka ajiye shi yanzu, menene amfanin ajiye shi nan? Su ne ire-iren tambayoyin da muke da su. In har mutum zai laifi, akwai da yawa waɗanda suka yi wa ƙasa laifi, su ma ɗin ana gurfanar da su a kotu. Ka fahimce ni ai? To wani irin laifi ne wanda Nasiru El Rufa'i? Shin sata ne da ya na fitan hankali, da yanzu haka ake da wasu ma da ake bin su biliyoyi, su ma suna kotu, ana shiga kotu da su kullum a fita, suna kuma yawo a ƙasa? Me wani irin laifi ne? Menene zurfin laifuffukan da Nasiru El Rufa'i ya yi da ba za a iya sakin shi ya riƙa fita daga gidansa yana zuwa kotu ba ana hukunci akan wannan al'amari?
An ce an ba da beli, sai dai
To me wani irin beli?
Condition ɗin da wato abin nan matakan da aka sa na samun belin ne suke da tsauri da yawa.
To me yasa za a yi masa beli irin mai tsauri kamar Eh mana, wani irin beli ne wannan?
Sa sake shi.
A ina ake nema?
Kawai dai akwai lauje.
Lauje cikin naɗi na yarda da kai abu da wannan kawai Siyasa ce.
Saboda siyasa ne.
To in kuma
Kuma su ma a dokan alodi sun san cewa akwai offense that are bailable, akwai kuma offense that are not bailable.
Tambaya ta kenan.
Wallahi.
Wannan laifukan da El Rufa'i nan, a gaya mana menene girman su, menene
In dai maganan kuɗi ma, akwai waɗanda kamar da kika fara, akwai waɗanda ake bin su tiriyoli har trillions ma a Najeriya.
Kuma suna nan suna yawo a doron ƙasa.
Suna yawo, sai dai su zo kotu a yi
A sake ɗagawa wata 3, wata 6 ma.
Wata 6 su tafi. Ya sa shi bara yi mishi akan.
To me dalili?
Sai a riƙe shi kawai dai.
To amma kuma magana na fi sabilillahi, in dai har wannan gwamnati Na APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suna sane cewa ko da wani irin laifi ne Nasiru El Rufa'i ya yi, bai kamata a tsananta masa irin wannan hukunci ba na ba gaira ba dalili. Yanzu gaba mu a ƙasar nan muna kallon Nasiru El Rufa'i yana zaune a rufe.
Ina ga abin da za mu iya ɗauka kenan don lokacin da aka ɗiban ma shirin ya kawo jiki. Godiya ta musamman ga bakin namu da suka halarci wannan wuri. Malam Abubakar Bello, muna godiya ƙwarai da gaske, da Hajiya Madinatu Zara Dabo.
Insha Allah, mun gode, mun gode
Malam. Sada ku inda Abubakar Kidandan ya tace wannan shiri, a madadin su dukka baki ɗaya, Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.